Assalamu alaikum. Sunana Nura Adamu Isa. Ina ɗaya daga cikin lauyoyi da suka jagoranci wannan shari'a da aka yi a babban kotun tarayya da ke zamanta a Kano mai lamba 3, wacce ta ba da hukuncin ta jiya a wannan shari'a tsakanin Aminu Aliyu Tiga, aka Tiga, da kuma jam'iyyar APC, All Progressives Congress, a matsayin masu ƙara, da kuma ainihin a wannan ɓangaren kenan. A ɗaya ɓangare kuma da ainihin hukumar zaɓe ta jihar Kano mai zaman kanta da mutum 13, wanda ya kama da ainihin majalisa da shi Attorney General na jihar Kano da kuma INEC, wato hukumar zaɓe ta jihar ta tarayya, da kuma DSS, Commissioner of Police, da kuma ainihin Civil Service Corps, Commandant Civil Service Corps, no, Commandant Civil Defense, da kuma ainihin shi ciyaman ko kuma ciyaman na hukumar zaɓe ta jihar Kano, wato Sani Lawan Malumfashi, da ainihin shi sakatare da shauran mambobinsu a matsayin wa'anda ake ƙara a ɗaya ɓangaren. To, kotu ta yi hukunci jiya a wannan shari'a, inda kotu ta yi hukunci ta ayyana cewa ainihin abin da masu ƙara suka gabatarwa da kotu, kotu ta gamsu da shi. Don haka kotu ta ba da umarni sakamakon hukuncin da ta yi na cewa ainihin su waɗannan ciyaman da sakatare da mambobi biyar na wannan hukumar zaɓe ta jihar Kano ba su cancanci su kasance a wannan matsayin ba, saboda naɗinsu da aka yi ya saɓa kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya, sannan kuma ya saɓa dokar da ta kafa ainihin ita hukumar zaɓe ta jihar Kano, wato Kano State Independent Electoral Commission Law 2001. Ya saɓa wannan doka saboda sun kasance su suna da alaƙa da jam'iyyar NNPP, sannan kuma suna cikin siyasa dumu-dumu, kamar yadda kotu ta samu. Sakamakon samun wannan abu da kotu ta yi na cewa ta gamsu da abin da masu ƙara suka gabatar mata, sannan kuma ta yi wannan umarnin, sannan sai ta ba da umarnin cewa ainihin su hukumar 'yan sanda da hukumar DSS da hukumar Civil Defense, cewa kasancewar naɗin waɗannan mutane ya saɓa wa doka, kada su kuskura su shiga ainihin zaɓen da wannan hukumar ta shirya za ta aiwatar ranar 26 ga wannan watan da muke ciki, wato watan 10, 2024. Ta ce kada su shiga wannan abin ne. Sannan ta ba da umarnin cewa ta cire su ma daga kan wannan mukamin nasu gaba ɗaya, kasancewar naɗa su da aka yi ya saɓa wa doka ta tsarin kundin mulkin Najeriya da kuma doka ta zaɓe da ta kafa ainihin hukumar zaɓe ta jihar Kano, wato Kano State Independent Electoral Commission Law 2001, ya saɓa wannan. Sannan kuma kotu ta ci gaba da cewa INEC, wato Independent National Electoral Commission, INEC, kada ta ba su wata rijista ko wani abin zaɓe da zai taimaka musu wajen yin zaɓe har sai ainihin su waɗannan mutane da kotu ta soke su, ta ce ba su cancanci su kasance a wannan matsayin nasu ba, an canza su da mutanen da suka cancanta. Abinda kotu ta ce, idan ma yadda suke ikirarin cewa ai sun karɓi wannan voters registers da kuma shauran kayan zaɓe daga INEC, to ko ta ce INEC tana da iko ta aika ta karɓo waɗannan kayan, ta tabbatar da cewa a wajejen waɗannan mutane an naɗa mutanen da ya zamanto cewa sun cancanta a bisa tsari na doka, kamar da doka ce ta kafa take zaune da kowa, ko doka ce ta kafa gwamnatin jihar Kano, doka ce ta kafa ita majalisar jihar Kano, doka kowa zaman doka yake. Don haka aka ce a wajejen waɗannan mutanen, kasancewa ba su cancanci a naɗa su a waɗannan matsayin da suke ba, su ci su ja ragamar hukumar zaɓe ta jihar Kano, to kotu ta ce ba su cancanta ba, don haka ta sauke su. Sannan kuma take cewa da shi wanda alhakin naɗa Wa'annan mutane yake, wato gwamnan jihar Kano, mai girma gwamnan jihar Kano, ya ce a naɗa sababbi wanda suka cika ƙa'ida da doka ta tanada don su gudanar da zaɓe. Mu a ƙararmu ba ca muke ita hukumar zaɓe ta jihar Kano ba ta da hurumin gudanar da zaɓe ba. A'a, ko kaɗan. Ita hukumar zaɓe ta jihar Kano tana da cikakken hurumi, kasancewar tsarin kundin mulki shi ya ƙirƙire ta kuma ya ba ta wannan damar. To ba wani mutumi ko kotu da ta isa da ce mai ta ce mata ba ta isa ta gudanar da wannan aikin ba. Amma abin da ake cewa, ita hukumar zaɓe kasancewa ta dole akwai mutanen da za su kasance su ne ofisoshinta, su ne mutanen da za su ja mata. To wannan masu ƙara su suke ƙalubalanta cewa mutanen, wato ciyaman, sakatare da mambobi guda biyar na waɗannan hukumar da aka naɗa ba su cancanci su kasance a haka a wannan wajen ba, saboda suna da alaƙa da jam'iyyar NNPP, sannan mai 'yan Kwankwasiya ne. Don haka ba za su gudanar da zaɓe a cikin adalcin da ya kamata su gudanar ba, kamar yadda dukkan dokar zaɓe take ƙoƙarin cewa a gudanar da zaɓe a cikin adalci. To kasancewar shi mai masu ƙara sun gamsu da cewa ba za a gudanar da zaɓe a cikin adalci ba, dole akwai yiwuwar cewa waɗannan mutane, kasancewa suna da alaƙa da jam'iyyar NNPP da kuma Kwankwasiya, za su ba da fifiko wajen marawa, wajen ganin cewa wa'annan 'yan jam'iyyar NNPP, wato jam'iyya mai mulki a Kano, sun samu nasara na cin wannan zaɓen. To kuma ita doka ba ta son wannan abu na ɗin, so take a samar da zaɓe gamsasshe wanda kowa zai je ce zaɓe ne gamsasshe da an gamsu da wannan zaɓen da wannan ɗinsu ma. Ko dai mutum yana da ƙorafi, daidai ƙorafi dai da ba a rasa ba na ƙorafin cewa wani ya faɗi zaɓe, zai yi ƙorafi cewa ya faɗi ba a yi daidai ba, amma so ake a samar da zaɓe ingantacce. Don haka sai kotu, kasancewa ta gamsu da wannan, ta ce to wa'annan mutanen ba su cancanci su kasance a matsayin ciyaman da sakatare da kuma ainihin mambobi guda biyar na waɗannan na wannan hukuma ba, su kasance a wannan position ɗin nasu. Don haka kotu ce ta abin nan ba su cancanta ba.
To a da me da me kotu ta yi amfani da shi wajen cewa ba su cancanta ba?
Eh, daman ita wannan shari'ar da aka gabata a gaban kotu, an gabatar da ita ne a matsayin cewa kotu ta fassara wasu sashi na ainihin tsarin kundin mulkin Najeriya, wato sashi na 990 1 a cikin baka, da sashi na 200 1 a cikin baka, da sashi na 990 da biyu a cikin baka. Shine abin da aka je, sannan kuma da sashi na 4, sashi na 4 ba a cikin baka, da sashi na 14 1 a cikin baka na tsarin dokar tafi da zaɓe ta jihar Kano, wato Kano State Independent Electoral Commission Law. Ta aka yi kotu, muka gabatar da kotu ta fassara waɗannan abubuwan. Idan ta fassara waɗannan abubuwan, shin naɗin ainihin wa'annan mambobi, ciyaman da sakatare da mambobi na ainihin wannan hukumar zaɓe ta jihar Kano, ya saɓawa da waɗannan tanade-tanade na doka? Da haka kotu ta fassara kuma ta gamsu cewa sakamakon shaidar da muka gabatar na ainihin affidavit evidence da kuma exhibit da muka yi attaching a ciki, ya kotu ta gamsu da cewa ai ta gamsu da cewa abinda muke magana cewa naɗa waɗannan mutanen ya saɓa wa tsarin kundin mulkin Najeriya, musamman wannan sashi, abin sashin da muka ambata, sannan kuma ya saɓa wa abin tsarin doka na tafi da zaɓe na jihar Kano, wato Kano State Independent Electoral Commission Law 2001, ya saba wannan. Da kotu ta gamsu da wannan, sai ya zama cewa kotu ta fitar da waɗannan bayanan cewa ta ba da umarni akan cewa kotu wannan mutane ba su cancanta ba. Sannan ita hukumar zaɓe, kasancewar ba wai akan ƙashin kanta ba, kasancewar mutanen da suke jan ragamarta ba su da qualification, ba su cancanta su kasance ba, ba ta iya gudanar da zaɓe ba. Amma ita akan kanta tana da iko ta gudanar da zaɓe, amma kasancewar mutanen da suke jan ragamar ita hukumar waje don gudanar da zaɓe ba su cancanta ba, don haka hukumar ko ta dakatar da hukumar har sai an naɗa mutanen da suka cancanta Gudanar da zaɓe. Shine abin da kotu take
To yanzu idan aka naɗa mutanen da suka cancanta, koma za a yi kotu ta bada dama?
Ai idan aka naɗa mutanen da suka cancanta, ko za su gudanar da zaɓen su. Muka gamsu mutanen da suka cancanta, aka bi ka'ida ta doka kamar yadda dokar ta tanada, to za su gudanar da zaɓen su, ba wani wanda zai wannan ɗinsu.
Me doka ta ce? Me dokar ta ce?
Yawa, doka abin da take cewa ca ta yi kada, kamar yanzu sashi na 201 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya yi magana akan cewa bayan ya kafa wannan doka, ya kafa wannan hukuma ta zaɓe ta jihar Kano, sai yake cewa wa'annan mambobin nata kada su kasance kuma a cikin abin da 'yan wata jam'iyya, 'yan wata jam'iyya. Ya ce kada su kasance kuma 'yan wata jam'iyya, su kasance mutane da ba su da alaƙa da siyasa, wato neutral persons, wanda za su gudanar da zaɓe. Wata hukumar zaɓe, kamar yadda sunanta ya nuna cewa hukuma ce mai zaman kanta, to ta kasance mai zaman kanta nata. Amma daga lokacin da aka naɗa waɗanda suke da alaƙa da siyasa, to aƙalla wannan hukuma za ta yi daga mai zaman kanta za ta koma cewa hukuma ce take mara wani ɓangare baya.
Shi kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya faɗi haka?
Eh.
To me ya haɗa kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma kundin tsarin mulkin hukumar zaɓe ta jihar Kano?
Yawa, shi kundin tsarin mulkin Najeriya ai shi ya ƙirƙiri, shi ne asalin dokar da ta ƙirƙiri hukumar zaɓe ta jihar Kano. Don haka da ta ƙirƙiri hukumar zaɓe ta jihar Kano kuma ta faɗi cewa ga waɗanda ya kamata su kasance a matsayin mambobi na waɗannan hukuma, ta ce kada su wuce mutum bakwai, wato da ciyaman da sakatare da kuma mutum bakwai, mutum biyar, wato kada su kasance, kada su yi ƙasa da mutum bakwai. Don haka da wannan kundin tsarin mulki ya ƙirƙiri wannan hukuma zaɓe, sai kuma ya zama cewa tunda ita abunan majalisa ta jihar Kano tana da iko ta doka abin da zai gudanar da jihar Kano, sai ita abunan majalisa ta jihar Kano sai ta yi zaɓe, sai ta yi doka na cewa ga yadda hukumar za ta kasance. Ita ma a cikin dokar tata kuma ta yi magana cewa duk wanda za a naɗa kada ya kasance yana cikin wata, yana da alaƙa da siyasa.
A dokar?
A dokar hukumar zaɓe ta jihar Kano ita ma.
Shine wannan section?
Yi shi wannan section ɗin ba.
Wanne section ne ke?
Yawa, section abunan sashi na 4 ba a cikin baka.
Shi ma ya ce?
Ya ce kada su kasance suna da alaƙa da wata abunan siyasa. Shi wanda a nan ma shi sashin ya yi magana cewa kada su kasance suna da alaƙa da siyasa. Ko da aka same kana da alaƙa da siyasa, to baka cancanta ka kasance a cikin wani mamba na wannan hukuma ba, saboda hukuma ce da aka ce mai zaman kanta. To ana so wannan mai zaman kanta a ko ina ya amo, ya zama to lallai a haƙiƙanin zahiri mai zaman kanta ne.
To a wannan da kuma kamar batu na shi sakatare na hukumar, me ya faru shi, me ya halaka?
Shi kuma sakatare na hukuma, akwai sashi na 14(1) a cikin baka da ya magana cewa duk wanda za a naɗa sakatare na hukuma dole ne ya kasance cewa shi wannan sakatare ɗin yana shi mutum ne ma'aikaci na jiha, sannan kuma me bai gaza da matsayi na darakta ba, ko kuma matsayi na darakta ba. To shi kuma a matsayin abu yadda muka ba gabata a kotu cewa shi sakatare na wannan hukuma da aka naɗa shi ma'aikaci ne na hukumar zaɓe ta tarayya, wato INEC, Independent National Electoral Commission, ma'aikaci ne na wannan hukuma. Sannan kuma yana gidan level 12, wato shi bai kai a matsayin darakta ba, haka aka naɗa shi. Mu kuma muka tafi kotu, kuma kotu ta amsa, ta ce muka gamsar da kotu cewa eh, wannan mutumin ga yadda yake, bai cancanci a naɗa shi a matsayin sakatare ba, kuma naɗa shi ya saba doka. Don haka sai kotu ta gamsu da cewa eh, hujjojin da muka gabatar, sakamakon hujjojin da muka gabatar da wannan, kotu ta gamsu cewa eh, lallai haka wannan abin da muka faɗa haka ne, bai cancanci ya zamanto a sakatare na wannan hukumar zaɓe ta jihar Kano ba. Don haka kotu ta ce wannan appointment nasa ya saba doka, bai cancanta ba.
To shi kuma da a cikin abubuwa da kuka gabatar na shaidu, kamar da kuke faɗa SBIT, a kun kai da gaske ne kun kai takaddunsu ko kuma katin shaidarsu na jam'iyyar NNPP su waɗannan mutane?
Mun kai rijista ta NNPP, wanda a rijista duk da sunan ainihin shi ciyaman ɗin Sani Lawan Malumfashi, da sunansa har da lambar wayarsa a kai, sannan da sauran mambobin duk da akwai wannan ɗinsu. Sannan kuma mun gabatar da hotuna da bidiyo Da suke halarta wasu tarurruka na siyasa, kuma suke maganganu irin na siyasa na mara wata jam'iyya ba kai, har ma suna sa bajo da hula irin na wata jam'iyya da kowa ya suka siffanta da wannan kayayyaki. Mun gabatar da kotu duk waɗannan abubuwan, wanda kuma kotu ta gamsu cewa eh, waɗannan abubuwan alama ce ta cewa kana da wata alaƙa ta siyasa, kana jam'iyya, wata jam'iyya, jam'iyyar ANPP mai abin nan, jam'iyya mai mulki a Kano. Ko su gamsu da cewa suna da wannan alaƙa da siyasa, kuma 'yan jam'iyyar ne, kasancewa duk gaba ɗaya daga kan shi sakatare, abin da kashe kan shi ciyaman da sauran mambobi guda biyar, duk da akwai sunansa a cikin ainihin abin nan membership, da akwai rijista ta membership na ainihin jam'iyyar NNPP.
Me saƙonka na ƙarshe?
Yako saƙona na ƙarshe, wannan magana ce a wannan abu ne da ya zama cewa demokuraɗiyya, kuma ita kyan demokuraɗiyya shine bin ƙa'idoji na doka. Kasancewar ga kotu ta ba da ainihin hukuncinta, to kasancewar shi kansa gwamna na jihar Kano mutum ne da ya amfana da hukuncin kotu, saboda kasancewarsa gwamna na jihar Kano, hukuncin kotu ne ya tabbatar da shi akan cewa shine gwamnan jihar Kano, wanda kuma da aka yi hakan suka zo suka ji daɗi kuma suka yi murna, ko ta tabbatar muku da gwamna, abu mai girma gwamna kujerarsa ta gwamna. To don haka su ma ya kamata su bi ka'ida ta doka kamar yadda kotu ta yi umarni, su bi umarnin. Ba kotu ba ta ce kada ku yi zaɓe ba, ba ta ce kada abin da hukumar zaɓe ta jihar Kano ta gudanar da zaɓe ba akan kanta. A'a, ta ce mutanen da aka kafa don su aka naɗa don su gudanar da zaɓe ba su cancanta ba, don haka a canza su a kawo waɗanda aka cancanta, a je a yi zaɓe.